Saifi Ibn Ziyazanin na biyu, fassarar Ali Abubakar Sharfaɗi tare da Umar Kai Gama. Masu kusa lafiya.
Maliku Saif Ibn Zayazanin na biyu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda mutanen nan da suke bautar rago suka roƙi Maliku Saif da kada ya yanka ragon nan, ya tsaya su je su gaya wa sarki. Shi kuma da ya ji haka sai ya ce da su, kuna zaton ganin idan sarkinku zai hana ni yanka wannan ragon ne? To na tsaya, ku je ku kira shi ku gani, na yanka shi a gabansa. Mutanen nan cikin hanzari suka je suka gaya sarki. Nan da nan sarki ya taso ya biyo su, suka zo ya gan shi ya danne rago ga wuka a hannunsa. Sarki ya tambaye shi ya ce, me wannan ubangiji namu ya maka za ka yanka shi? Maliku sai bai sake gaya masa kamar yadda ya gaya mutanen nan. Da sarki ya ji haka sai ya ce, to tun da yunwa kuke ji, to zan ba ku abinci a fansar wannan rago. Maliku sai ya amsa ya ce, na yarda da wannan fansa, ku kawo mana abincin, ba zan yanka shi ba. To nan da nan sarki ya sa aka yi ta kawo musu abinci iri-iri. Gailanatu ta sauko ta ɗiba tana hawa da shi sama. Ta gama da abincin sai ce da sarki, to yanzu tunda kun bani abinci na yarda ba zan yanka ragon ba, amma kuma ba zan ba ku shi ba, zan bar shi a nan tare da mu. Sarki ce, ai mu in dai ba za ka yanka shi ba, mun yadda ka riƙe shi a wurinka, ba komai, mun yadda. To haka kuma mun gaya muku cewa bayan 'yan kwanaki abinci kuma karewa, Maliku sai bai kama ragon zai yanka, nan ma sarki ya kuma sawa aka sake kama masa abinci. Kai haka da ya yi musu har suka samu wani lokaci mai tsawo, har abin ya damu sarki. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Wata rana sarki yana zaune yana tunanin hidimar da Maliku Saif yake sa su in yi nufin yanka rago. Idan ya tuna abin nan yana masa ciwo ƙwarai, sai sa aka kira masa wazirinsa ya nemi shawararsa ga wannan lamari. Waziri ya duka gaban sarki ya ce, ai yanzu kawai idan ya kuma cewa zai yanka ubangijinmu, to kar mu bashi abinci, mu ce yanka shi din. Ai shi ba zai bar shi ya yanka shi ba, zai kare kansa ko ma ya saukar masa da wani bala'in sakamakon haka. Sarki ya ce, ƙwarai waziri, wannan magana taka haka take. Sun yi wannan shawara ba da daɗewa ba sai abincin su Maliku sai bai kuma karewa, ya kamo rago kamar yadda ya saba ya danne zai yanka. Nan da naka je aka gaya wa sarki, ya zo ya ce da shi, yau dai ba za mu baka abincinmu ba, ka yanka shi in za ka iya, zai kare kansa. Kai ba ma ka tsoron kada ya fushi da kai ya sauka maka da wata masifa? Maliku Saif da ya ji wannan magana sai ya dubi sarki ya ce, kai taɓaɓɓe jahili marar basira, in ban da kaiwa ya taɓa riƙar rago abin bauta? Miƙo mu abincin ba haka ba nan yanka shi mu cinye. Sarki ya ce, ba za mu baka komai ba, ka yanka shi in za ka iya. Ko da Maliku Saif ya ji haka bai wata wata ba sai girba rago wuƙa. Da sarki ya ga haka sai wa mutanensa tsawa ya ce, ku rusa ɗakin ku kama su. Yayin da Maliku sai ya ji haka sai zare takobinsa suka duro ƙasa shi da Gailanatu suka kama yaƙi da mutanen nan. Ita kuma Shamatu ta zauna ta kama aikin gashin ragon nan har ta gama tsaf, ta sakko da naman ta riƙa bin bayan Maliku Saif yana yaƙi tana bashi a baki yana ci har ya ƙoshi. Haka dai suka ta gwabza yaƙi, ko ina ya juya sai kaga kawunan mutane na zuba. Ita kuma Gailanatu sai ta wuf ta suri mutum ɗaya, ta riƙe ƙafafunsa tana dukan sauran da shi suna mutuwa. Amma duk da haka sun sassare ta, sun yi mata illa. Suka yi ta yaƙi har rana ta kusa faɗuwa. To a wannan lokaci saboda yawan mutane ya kai, sai suka yi ɗauki gaba ɗayansu kan Maliku Saif lokaci guda suna nema su kama shi. Ana cikin haka sai kawai suka ji wata tsawa mai firgitarwa daga sama, ana zubo musu ruwan duwatsu da feshin wuta. Can kuma sai suka ga Maliku Saif da Shamatu da ɗansu an ɗauke su an yi sama da su. Gailanatu ta ɗaga kai tana kallon su, mutanen nan suka rufa mata suka kashe ta. Maliku Saif yana zaton Iluru ne ya kuma ɗaukar su sai ya ce, ya kai Iluru, ina kuma za ka kai mu? Sai ji an ce ba Iluru ba ne, ni ce ‘yar uwarka Aƙisa. Ya ce, madalla da wannan taimako da kika yi mana, amma Aƙisa ya aka kika manta da ni tsawon lokaci, ko labarin ki bana ji, ke kuma baki neme ni ba. Aƙisa ta ce, za ka iya tunawa a baya lokacin da ka nemi na ƙarasa kai ka sauran biranen nan da ne maka alƙawari zan kai ka naƙi, na dawo da kai gindin rijiyar nan ta birnin Kaimara na aje ka, sai ka ji haushi ka ce in na ƙara dawowa wajen ka sai ka kashe ni. To ni kuma sai na ji tsoro koyaushe idan ina son zuwa wurinka sai na fasa, domin gudun kada ka tabbatar da magana ka kashe ni. To.
To sai jiya ina gida zaune, sai babana sarkin aljanu a Bayaru ya shigo waje na ya ce da ni, "'Yata, amma kin cika mai manta alheri, tunda har kika manta da ɗan uwanki kwata-kwata, kika daina ziyartarsa, ko ma labarinsa ba ma samu." Sai na tambaye shi na ce, "Waye ko wannan ɗan uwanawa?" Sai ya ce, "Waye ko in banda wanda ya kubtar take daga sharrin mubtaɗiwo?" Sai na ce, "Maliku Sab kenan." Sai babana ya ce, "To yanzu yanzu na abokina sarkin aljanin yamma, Sarki Ahamaru, ya zo yake gaya min ɗansa Iluru ya gaya masa Maliku Sab ya je gidan Samu ya kuma mallaki allan da ruhin Ilurin yake jiki, amma kuma ya yi sakaci da allan, ya koma hannun Kamiya, kuma ta yi amfani da allan ta sa Iluru ya ɗauke shi shi da matarsa ya kai shi Gailani, ita kuma ya kai ta Ɗauɗanu, amma shi ya kubuto daga Gailanu ya kuma je Ɗauɗanu domin ya kuɓutar da matarsa da ɗansa, amma sun kama shi, gobe ma za a tsire su. Saboda shi Iluru ba shi da ikon ya taimake su, shi ne ya zo ya gaya ubansa, shi kuma ya taso ya zo ya gaya mu. Saboda haka yanzu sai ki maza ki je ki taimake shi. To shi ne na zo yanzu na tarar da ku cikin wannan hali." Maliku Saib ya ce, "Madalla, amma yanzu ki samu wani waje ki aje ni, ki koma ki ɗauko min abokiyar tafiya ta Gailanatu, tana can mun baro ta a wajen wannan yaƙi." Nan da na kisa ta ajiye su kan wani dutse, ta koma don ta ɗauko Gailanatu kamar yadda ya umarce ta. Amma ina da zuwanta sai ta tarar da gawar Gailanatu, ta ɗauke ta ta binne ta, ta koma ta gaya masa. Ya jimami ya mata addu'a. Amma abin da ya gudana daga lamarin Sarki Akili da mutanensa, lokacin da suka ga Akisa ta ɗauke su Maliku Saib, sai shi sarkin ya ce da mutanensa, "Haba, ko da na ji, ashe waɗannan mala'iku ne ba mutane ba. Shi yasa ubangijinmu yadda suka yanka shi dan ya jarrabe mu ya ga ya zami. Kun ga gashi na ya dawo ya kwashe su ya tafi da su." A wannan lokaci can kuma su Maliku Saib, Akisa ta kawo musu abinci suka ci suka huta. Sai tambaya Akisa ya ce, "Yanzu daga nan zuwa birnin mu Yemen tafiyar kwana nawa ce?" Ta dube shi ta dariya ta ce, "Ai daga nan zuwa Yemen tafiyar shekara 20 ce akan ingarman doki." Ta sake ɗaukar su suka ci gaba da tafiya har magariba ta riske su, dare yayi, gari ya waye. Da asuba sai ta sauke su akan wani dutse, ta tafi ta samu musu abinci. Jim kaɗan ta koma musu da abinci iri-iri na alfarma, suka ci suka sha. Bayan sun gama sai ya tambaye ta ya ce, "Shin yanzu daga nan zuwa Yemen tafiyar kwana nawa ce?" Sai ta amsa masa ta ce, "Ai tafiyar wata 6 ce." Akisa ta kuma cewa, "Shugabana, ni dai ba na so in mai da kai Yemen, domin in dai har mahaifiyarka ta san ka koma, na san ba makawa sai ta sake neman ta halaka ka. Saboda haka ni ina mai baka shawara, kada ka koma can, ka faɗi dai wani garin na kai ku, ku zaman ku da matarka da ɗanku." Sai ce, "Akisa yar uwata, wannan magana taki gaskiya ce, amma babu makawa sai na koma garin ko zan sha gidauniyar mutuwa." A nan dai sallama Akisa ya ce ta tafi ta bar su sa karasa. Daga nan ta yi masa sallama ya ce ta miƙa gaisuwarsa ga iyayenta, ta tafi ta bar su a nan kan wannan dutse. Bayan rana ta ɗan ɗaga sai Maliku sai ce da Shamatu, "Bari na gangara ƙasa na farauto mana abin da za mu ci." Ya kama gangarwa yana sakkowa ƙasa, sai ga wata rundunar mayaƙa bisa dawakai sun yi dafifi can, kuma sai ya hangi wani ƙaton zaki ya tare musu hanya, sun rasa yadda za su, saboda girman zakin ya kai girma, sai ka ce wani kiwataccen bajiminsa. Ko da ya ga haka nan da nan sai zare takobinsa ya nufi wurin zakin nan gadan-gadan. Da mutanen nan suka gan shi sai suka riƙe masa tsawa suna cewa, "Kai kuma wannan daga ina? Kar ka kuskura ka je wurin zakin nan, domin kuwa manyan sadaukai daga cikinmu sun tasan masa amma ya hallaka su, balle kai." Shi ko sauraron su bai ba, ya nufi zakin nan gadan-gadan. Ko da wannan zakin ya gan shi sai yunkuro ya taso, ya tsalle ya yo kansa a sama. Cikin hanzari ya ware hannu ya buge zakin ya faɗo ƙasa shirin, ya yunkura ya tashi ya kuma yo tsalle, kankace mai wannan ya sa takobi ya yanki zakin a ciki. Cikin hanzari ya ƙara saransa a wuya, ya soki idan zakin ya faɗi matacce nan take. Su waɗannan mayaƙan ashe mutanen wannan birni ne suka fito domin su yaƙi zakin kamar yadda suka saba fitowa duk shekara. Ko da suka ga cikin ƙanƙanin lokaci Maliku Saib ya kashe zakin da suka shekara da shekaru suna faɗa da shi, amma sun kasa kashe shi. Sai sarkinsu wanda ake kira da suna Sarki Abultad ya umarci mutanensa da su je su ƙaraso da Maliku Saib wurinsa. Nan da nan suka zo da shi, sarki ya dube shi ya ce, "Kai, amma ka cika sadauki kuma jarumi, tunda ka kashe mana wannan zakin da yake tare mutane yana kashewa. To kai kuwa mutumin wace ƙasa ce kai?" Maliku Saib ya kwashe labarin su kaf ya ga Sarki Abultad.
Bayan da sarki ya ji wannan labari, sai ya sa aka kawo abinci, ya umarce shi da su ci. Sai ce, ai ni yanzu ba zan iya cin abincin nan ba ni kaɗai, domin ko na baro matata da ɗana akan wannan dutse. Nan da nan sarki ya haɗa shi da mutane, suka je suka taho da Shamatu da ɗanta Ɗamaru, sannan suka ci abinci tare da sarki, suka zauna suka huta. Sannan suka hawa dawakai da su da sarki da jama'arsa suka ɗunguma zuwa cikin birnin. Da zuwansu sarki ya sa aka ba su gida, aka raka su suka shiga, suka tarar da gidan ƙawatacce da shimfiɗu na kilisai masu laushi. Bayan haka sarki ya sa aka yi musu kaɓakin abinci iri-iri ana kai musu. Haka dai suka kwana a wannan gida cikin karamawa. Kashe gari da safe Maliku Saif je fada sarki Abultad, ya tarar da fada ta cika makile, ya gaisuwa gaban sarki, aka ba shi waje ya zauna, ya duka yawa sarki godiya bisa ga irin ƙarancin da ya musu. Kuma ya roƙi sarki ya ba shi doki guda ɗaya wanda zai ɗora matarsa da ɗansa su ci gaba da tafiya. Sarki ya ce, wai har tafiya za ku yi? Ya amsa ya ce, i mana, ai dama ba zama na zo yi ba. Sarki ya ce, haba, ai dai ko ba zama ka zo yi ba, ka zauna tare da mu ka ɗan kwana biyu. Haka dai ya lallaɓi Maliku Saif har ya yadda zai zauna a garin ya 'yan kwanaki. Duk abin da ake ashe shi wannan sarki Abultaj tun lokacin da ya ga Shamatu sai ji yana santa saboda ganin kyawunta, kuma shi yana ganin ba makawa sai ya san yadda ya raba su da Maliku Saif. Sarki Abultaj ya sa aka ci gaba da yi musu hidima kullum, kuma sai ya taho gidan da suke su zauna su ta hira da Maliku Saif, har dai kuma Maliku Saif ya fara zuwa fada wajen fadanci, yana ganin irin yadda tsarin sarautar ƙasa yake. Wata rana da safe kafin lokacin fita fada yi, sarki Abultaj da wazirinsa Ihramu suna zaune, sai sarki ya dubi wazirin ya ce, ni fa na tsunduma cikin begen matar baƙon nan namu, domin ko tun lokacin da na fara ganin ta na ji ina santa ina kuma begenta. Yanzu ina so ka bani shawarar yadda zan bullo wannan lamarin, domin fa nisan ta ya addabe ni. Jin wannan magana ta sarki, waziri ya murmushe ce, ran sarki ya daɗe. Ai duk wannan mai sauƙi ne, tunda ku a cikin ƙasar ka suke da ita da mijin nata, ai duk suna cikin ikon ka ne. Amma yanzu yadda za a yi, ni yanzu idan ka bata fada mun zauna tare da kai an fara fadanci, ni zan tashi na tafi gidan da muka sauƙi bakon, zan laɓe a wani wajen. Idan na hango shi ya fito daga gidan ya nufo fada, to ni kuma sai na shiga na iske matar, na kwaɗaitar da ita dukiya da mulki, na shaida mata bukatunka, na san za ta yadda. To kaga idan ta yadda sai mu kori mijin, ita kuma ka zauna da ita. Sarki ya na'am da wannan shawara ta waziri. Bayan da sarki ya fito fada ya zauna jim kaɗan, sai waziri ya tashi ya tafi ya isar da saƙon sarki. Da zuwansa kusa da gidansa ya samu wata 'yar kwana ya laɓe, jim kaɗan sai hango Maliku Saif ya fito ya nufi hanyar zuwa fada. Ko da ya ga yayi nisa, sai waziri ya fito daga inda ya buya ya shiga cikin gidan. Da shigarsa ya iske Shamatu rungume da ɗanta Ɗamaru ta nemi masa wasa. Suka gaisa, ta tambaye shi ta ce, kai kuma waye, daga ina kake, kuma me ya shigo da kai nan gidan bayan mijina baya nan? Sai amsa mata ya ce, ni ne waziri Ihramu, wazirin wannan gari, kuma na zo ne neman mijinki domin mu hira tare da shi. Ko da ta ji haka sai ta ce, mijina baya nan ya fita, saboda haka maza yanzu ka tashi ka fice, ba na son ganin ka, ka bari sai yana nan ka zo ka same shi. Suna cikin wannan jayayya sai ga Maliku Saif ya shigo. Ko da ya ga waziri sai ya dube shi cikin fushi ya ce, kai me kake nufi ka shigo wajen matata? Me ya shigo da kai? Waziri cikin rawar jiki ya ce, a'a, na zo ne na tambaye ku abincin da na kawo muku yana isar ku ko baya isar ku. Maliku Saif ya dubi waziri ya daka masa tsawa ya ce, to zo ka fice, kada ka ƙara zuwa nan. Cikin hanzari waziri ya kama hanya ya fice, bai zame ko ina ba sai wurin sarki. Da zuwa ya kwashe labarin duk abin da ya faru ga sarki. Da sarki ya ji haka sai ya fusata ya ce da waziri, to ina wata dabara? Waziri ya ce, ai dabara ɗaya kawai, ka bari sai gobe idan ka zauna a fada, wannan bakon idan ya zo cikin mutane sai ka ce kana so ya baka aron matarsa ta wata ɗaya a wajenka. Kaga a nan kunyan mutane ma ba za ta bari ya hana ka ba. Amma idan kuma ya hana ka, to a nan sai ka sa a kama shi ka ƙwace matar ta ƙarfin tsiya. Nan ma dai sarki ya yarda da wannan shawara. Kashe gari da safe fada ta cika makil da jama'a ana ta fadanci. Can sai ga Maliku Saif ya shigo fadar, suka gaisa da sarki, ya nemi wuri ya zauna. Jim kaɗan sai sarki ya dube shi ya ce, ya kai wannan baƙo nawa, ina da wata buƙata a gare ka, ina fata za ka biya min ita. Maliku Saif ya dubi sarki ya ce, ai saboda irin karamcin da kai min, ni mako ya zama lalle na saka maka. Yi maza faɗi buƙatarka har na biya maka ita. Sarki ya murna da jin wannan kalami nasa ya ce, ai ba wata buƙata ba ce mai wahala, Illa kawai ina so ka bani aron matarka matsawar wata guda. Wannan ita ce buƙatata. Ko da ya ji wannan magana ta sarki sai ya fusata ransa ya ɓace ce da sarki. Kai ko kunyar faɗar wannan magana ma baka yi ba. Ya za ka ce na baka aron matata? Wato na gane dama ku mutanen wannan ƙasar rayuwarku ta fuskar mata rayuwar dabbobi kuke yi, kai can ku. Amma wallahi banda kyautata mana ɗin da kai a baya ka sauke mu a ƙasar ka, da wallahi tuni na sare maka kai da takobi. Ya tashi ya fita daga fada ya nufi masaukinsa ya kwashe labari ya ga Shamatu, ya kuma umarce ta ta ɗauki ɗan su fice daga wannan gari. Nan da nan suka gama shirinsu suka fito za su tafi. Da zuwan su ƙofar gidan sai suka ga mutane kimanin su 40 sarki ya turo su su kama su. Da Maliku sai ga haka nan da nan sai umarci Shamatu ta koma cikin soran gidan, shi kuma ya zare takobinsa ya hau mutanen nan da yaƙi. Ya ta saransu yana kashe su har sai da ya kashe mutum 30. Nan da nan labari ya kai ga sarki irin ɓarnar da ya musu. Sarki ya umarci duk mayakansa da su je su yaƙe shi. Kankace me wannan jama'a sun taru akan Maliku Saif ana ta gwabza yaƙi, ya kashe musu mutane da yawa. Ana cikin haka sai sarki da kansa ya zo wajen. Ko da sarki ga irin ɓarnar da ya musu sai ya tambaya ina matar tasa da ɗansa suke. Sai aka gaya masa ai suna cikin gidan. Sai wa jama'arsa tsawa ya ce tunda suna ciki ku rusa gidan nan yanzu yanzu. Nan da nan suka kama rusa gidan ta ko'ina, shi kuma Maliku Saif sai ya riƙa bin su yana saran su, idan ya bi na nan ɓarin sai na can su ci gaba, har ya san ba makawa za su rusa gidan nan. Ga Shamatu kuma ga ɗanta suna ciki. Hankalinsa ya tashi. Ana cikin haka sai suka ji wata tsawa mai rikitarwa daga sama da tartsatsin wuta, duk sai aka tsaya aka yi cirko-cirko. Can sai aka ga wani hannu ya ɗauki Maliku Saif da Shamatu da ɗansu an yi sama da su. Da Maliku Saif ga an ɗauke su sai zaton Iluru ne, sai ce ya Iluru, ina kuma za ka kai mu yanzu? Sai ji an ce ba Iluru ba ne ya ɗauke ku, ni ce ‘'yar uwarka a kisa. Sai Shamatu ta ce kai madalla da wannan ‘'yar uwa tamu da kika zo yayin buƙatar zuwanki. Shi kuma ya ce to ke kuwa ya akai kika san muna cikin wannan hali har kika taimake mu? Hakisa ta ce ai tun lokacin da na ajiye ku kan dutsen nan muka yi sallama, to ai ban tafi ba, ina nan tare da ku. Lokacin da ka kashe zakin nan sarkin nan ya karɓi bakuncin ku, to a wannan lokacin na ga alamun munafunci a fuskarsa, to saboda haka sai nake tafiya domin gudun kada ya cutar da ku. Shine kuma sai na ga suna yaƙakka, shine na ɗauke ku daga wajensu na kawo ku kan wannan dutse na ajiye ku. Saboda haka kuma yanzu ina son tafi da ku can gidana domin mu zauna da ni da kai da matarka da ɗanka, domin idan kana wajena Iluru ba shi da ikon zuwa ya ƙara ɗaukar ku. Da ya ji wannan magana ta Akisa sai ce madalla da wannan taimako naki da kika yi mana, amma kuma ni yanzu na fi so ki mayar da ni ƙasa ta Yemen, ba zan bi ki zuwa gidanki ba. Ko da Akisa ta ji ya faɗa haka sai ta sake cewa haba ɗan uwana, ya zan mayar da kai inda ake neman halaka ka? Ai san ba zai yi ba. Nan gardama ta kaure tsakaninsa da ita, suka yi ta jayayya, amma san me yadda, wanda a sakamakon haka ya ce shi san bai yadda ma Akisa ta sake ɗaukar su ba. Ta yi ta yi yadda, sai ta je ta kawo musu dawakai guda biyu da guzurin abinci wanda zai ɗauke su lokaci mai tsawo. Ta yi sallama da su ta tafi, ta bar su a nan ba a san ranta ba. Tun shi kuma sarki Abultad ya kira wani bokansa ya umarce shi da ya buga masa tsafin sai binciko masa ina Maliku Saif da matarsa suka shiga. Nan da nan boka ya dukufa ya kama aikinsa, jim kaɗan ya ɗago kansa ya dubi sarki ya ce Zalita baka nasara, shi dai wannan mutumin da ya tashi daga nan gashi can ya sauka akan wancan dutsen a bayan gari. Da sarki ya ji haka sai wa sadaukansa tsawa ya ce maza mu bi shi mu kama shi. Suka bazama cikin hanzari suka tasan magindin dutsen nan. Shi kuma can Maliku Saif sai ya ɗora matarsa Shamatu da ɗanta akan ɗaya dokin, shi kuma ya hau ɗaya, suka gangaro daga dutsen suka kama tafiya. Fara tafiya suke da wuya sai kawai suka hango jama'ar sarki Abultad sun nufo su a sukwane. Ko da suka ga haka sai suka juya suka koma gindin dutsen da suka baro. Maliku Saif ya ɗauki matarsa da ɗansa ya sa su a cikin wani kogon dutse, shi kuma ya juyo ya nufo mutanen na askwane, yana gurnani yana kururuwa mai razanarwa, har idan ka gan shi kamar wani zaki mai jin yunwa ya hango nama. Ko da suka haɗu sai yaƙi ya ɓarke, kankace mai wannan wuri ya yamutse, ƙura ta tashi sama, sai ƙarar takuba da ƙyallin masu ke tashi kawai. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ina ka hanga sai gawawwaki fululu. Maliku Saif ya musu mummunar ɓarna. Haka dai suka yi ta fama har duhun dare ya riske su. Ya sulale koma wajen matarsa da ɗansa ya bar su suna ta saran junansu cikin duhu.
Ba su ankara ba har zuwa wani ɗan lokaci, sannan suka gane ai junansu suke yaƙa, sannan suka daina suka koma sansaninsu. Gari na wayewa, Maliku sai ya sake fitowa filin daga, yana yau kansu kirari, yana rera wasu 'yan baituka na waƙa masu firgitarwa, yana kururuwa yana kuwa. Ko da sarki ya ga haka, nan da nan sai ya fusata, ya wa sadaukansa tsawa da su fita su yaƙe shi. Duk suka zabura suka yi ɗauki kansa. Ko da ya ga sun nufo shi, sai ya ɗaga takobinsa sama ya nufo su yana kuwa. Da haɗuwarsu ya hausa da sara da hauri, duk inda ya sa gaba sai kawunan mutane kawai ke zuba ƙasa. Haka ya ta ƙarar da su har dare, suka juya a guje zuwa sansaninsu. Shi kuma ya koma wurin matarsa. Kafin ya isa sai tuna aifa abincinsu ya ƙare, ba su da rago abinci. Sai ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi saboda ya gaji kuma gashi yana jin yunwa. Haka dai har ya ƙarasa gindin dutsen nan, ya sauka daga doki, ya taka ya shiga cikin kogon nan. Da shigarsa sai Shamatu ta tare shi, ta nemi masa kirari da addu'ar Allah ya ƙara bashi nasara akan abokan gaba. Ya zauna, ta kawo masa inibi da tuffa da ayaba masu yawa, ta ajiye masa a gabansa, ta kuma ɗauko wani ƙoƙo cike da dabino ta ajiye masa. Ko da ya ga waɗannan 'ya'yan itatuwa sai mamaki ya kama shi, ya tambaye ta ya ce, "A ina kuma kika samu wannan?" Ta amsa masa ta ce, "Ai bayan wannan dutsen akwai wani lambu da ƙorama a wajen. Kuna can kuna yaƙi, na fita na samo mana su a wannan lambu." Da ya ji haka sai farin ciki, ya ci ya ƙoshi, ya gangara ya nufi bakin ƙoraman nan, ya sha ruwa, ya baiwa dokinsa, shi ma ya sha, sannan ya komo cikin kogon ya kishingiɗe na hutawa. Da Shamatu ta ga ya gaji sai ta ce da shi ya kwanta ya bacci, ita ta yi gadin su. Amma ya ƙi, ce da ita ta rungume ɗanta su bacci, shi yana gadin su. Shamatu ta kwanta tana rungume da ɗanta ta yi bacci, shi kuma yana kishingiɗe yana kallon su. Can shi kuma Sarki Abultad da jama'arsa da ya tara su yana ta musu faɗa, yana cewa, "Za halitta wadan ku taron banza, ya duk taron nan naku mutum ɗaya duk ya gagare ku, sai kashe ku yake." Haka ya taya mutanensa faɗa. Ana cikin haka sai waziri ya zo gaban sarki ya ce, "Za halitta baka nasara, ai dama tun farko kuskure aka yi. Tunda muka ga jarumta irin ta wannan mutumin, ai bai kamata mu shiga gabaki ɗaya mu yaƙe shi ba. Ai dabara za mu yi masa, mu riƙa shigarsa ɗaya bayan ɗaya har mu gajiyar da shi. Idan ya gaji sannan sai mu afka masa gaba ɗaya mu kama shi." Ko da sarki da sauran jama'a suka ji wannan shawara ta waziri, duk sai suka yi na'am da ita, aka yadda akan haka. Wayewar gari ke da wuya, duk sai aka yi shirya aka fito filin daga. Can shi ma Maliku Saif ya hawo ya fito. Haka aka tsaya curko curko ana kallon juna. Can sarki ya umarci wani sadauki da ya fita ya yaƙi Maliku Saif. Sadaukin ne ya zare takobinsa, ya kuwa, ya bugi dokinsa, ya zabura ya taso Maliku Saif a sukwane. Nan da nan shi ma ya wuf ya zaro wani kulki daga siddinsa, ya zaburo a guje. Da haɗuwarsu sadaukin ne ya kawo masa sara, ya goce, ya miƙa hannu ya rabki kansa da kulki, ji kake kawo kankace me wannan sadaukin ne ya faɗi ƙasa cikin jini matacce. Daga nan haka sai mutum biyu suka sake fitowa ba tare da ɓata lokaci ba, su ma ya halaka su. Ganin haka sai Sarki Abultad ya fusata, ya kuma tabbata idan aka ci gaba da fito na fito zai musu muguwar barna. Sai sarki ya harzuka ya fito filin daga da kansa, suka yi ɗauki kan juna, suka yi ta gwabza yaƙi, kowa yana kaiwa kowa sara da suka da bugu har zuwa wani ɗan lokaci. Can sai Maliku Saif ya ƙara tunzura, ya wata kururuwa wadda ta sa sarki ya razana, ya yada takobinsa ya ɗimote. Maliku Saif ya wuf ya kama ɗamararsa ya fusgo shi daga kan dokinsa, ya ɗaga shi sama ya faɗa shi da ƙasa. Da jama'a sarki suka ga haka duk gaba ɗayansu sai suka yi ɗauki kansa, ya hausa da sara, ya ta kashe su har dare ya sulale ya koma gindin dutsen nan, ya basu suna ta saran junansu cikin duhu. Har dai daga baya suka gane suka daina suka koma sansaninsu. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif Ibn Zayazin na biyu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta.